Malam, a cikin jawabinka ka ambaci lamari na jami'an tsaro
Na'am.
wanda yana daga cikin abu wanda Allah ya fi so ka ƙarfafi mai rauni, ko kuma fushin Allah ya yi tsanani ga mutumin da ya zalunci wanda bai da mataimaki in ba Allah ba.
Na'am.
Da yawa lokacin da ake gabatar musu da mai laifi ko masu jayayya mutane biyu, kai da kanka kana iya gane cewa wane shine mai gaskiya amma kuma rauni gare shi.
Na'am.
To sai zamanto ko kuma ya kamata su yi a irin wannan bagire, malam?
To, ni ina da wani, astaghfirullah.
Eh.
Ina da wani tunani.
Eh.
Wato da malamin da yake zaure yana koyarwa, ko wanda yake jami'a, ko in ce wanda yake masallaci, da DPO da yake division yana aiki, ba su da bambanci.
Eh. To.
Ba su da bambanci.
Eh.
Malami abin da ake so gina al'umma, tabbatar da gaskiya, ɗora mutane akan gaskiya, nuna mutane kaza zalunci ne a kaucewa zaluncin, kaza adalci ne a tafi akan adalci. Ina ce shine muhimmin malami.
Mm.
Sannan duk abin da yake ya riƙa tunanin makomarsa akan wannan al'amarin. Ya gano kuma duk ran da ya bar duniya za a zo a bibiye shi akan dukkan abin da ya aikata a wannan al'umman da suke ƙarƙashinsa. To haka shi ma DPO a wannan ruwan police station nashi ɗin nan, shi ma tamkar makarantar malami ce. Saboda haka duk wanda suka zo wajensa ya tabbatar da cewa wato Ubangiji ne ya ɗora shi a wannan gurin, ya turo su wurinsa don ya nema musu maslaha. Maslaha zai nema, ba zalunci ba kuma ba danniya ba. Saboda as-sultanu dhillullahi fi ardi, inji manzo Allah, ya awi ilaihi kullu mazlum. Da mai mulki da mai muƙami shi kamar inuwa ce ta Allah a bayan ƙasa. Duk wanda ji rana ina za shi? Wurin inuwa za shi.
Wurin inuwa zai je.
To dole sai samu kuma mai inuwar in ya ji. Amma idan bai haka ba kuma haka ya kamar bai fahimci manufar hikimar Allah akan bashi wannan muƙamin ba.
Mm.
Sannan kuma wanda kake ganin sa mai raunin nan ka tsananta masa fa, to asa sa'ilun zu hajatin imma na atahum min al-yawmi su'ulan an yakuna lahu gadu. Wanda ya zo wurinka nan abin tausayi ɗin nan kana ganin ba kowa ba ne ba, abin ne mai sauƙi a wurin Allah a canza shi gobe ya zama shi ke da wata alfarma kuma wanda sai ka biyo ta wurinsa kuma.
Mm.
Kuma ka san Bahaushe ya ce maye ke mantuwa.
Mhm.
Wato mayen da ya ci ya kama wani ya sarautar shi yake mantawa, amma wanda aka kama nashi fa ba zai manta ba, ba zai manta ba.
Mhm. Mm. Ba zai manta. Mm.
Saboda to ya iya tunawa, kuma sannan ya tuna wannan kujerar da yake kai kafin shi wasu sun hauta sun sauka, shi ma ya zo ya hau, to ya tabbata shi ma me zai sauka.
To amma wasu kuma ban san me yasa ko ba sa duba makoma ba ne yadda wani zai bari a haɗa baki da shi a yi ma wani sharri.
Na'am.
A danganta mutum da wani abu wanda hakikatan tsakani da Allah bai yi ba, kuma a cutar da shi akan haka.
Gaskiya ne.
Malam, me za ka ce akan haka?
To gaskiya mafi yawanci abin da ke kawo wannan shine wasa da addinin mutum, wasa da addininsa da kuma rashin sanin haƙƙi. Manzo Allah na faɗa sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi,
Mm.
la tu'addunal huquqa ila ahliha yawmal qiyamah. Sai da ya rantsuwa da Allah, duk wani haƙƙin da aka danne sai an dawo da haƙƙin ranar alƙiyama.
Mm. Mm.
Hatta yuqada lishatil jalha min shatil qarna, hatta akuya mai ƙaho ma idan ta tunkuyi mara ƙaho sai an maida ma mara ƙaho a duniya ƙaho a lahira ta rama, sannan a ce kunu turaba. To idan da wannan haƙƙin yana ana bibiyan har dabbobi, ina kuma akan ɗan adam. Duk wanda aka haɗa baki da kai aka yi zalunci, ka zamo kai ne wasila har zuwa ga zalunci, to tamkar kai ne kai zaluncin nan tunda an haɗa baki da kai. Saboda haka wannan haƙƙin na ɗan wancan ɗin yana nan akan wancan da zaluncin kuma kai ma zai shafe ka. Sannan amma manzo Allah sallallahu yana faɗa cewa ranar hadisin Bukhari ne ma, li kulli gadirin liwa'un yawmal qiyamah. Duk wanda ya gadru yayi yaudara ko ha'inci kenan ko misali ko ya juyar da gaskiya, to za a kafa mashi tuta ranar kiyama a ce hazihi gadratu fulani. A filin kiyama sai an ce wannan shine yaudaran da wane ya a duniya. Kuma ranar fa tana zuwa, tana zuwa ranar. Kuma duk abin da muke aikatawa, wa ayyaman asaita Allah fiha laqad tuwiyat alayka wa anta nasi. Duk kwanakin da ke duk wannan ayyukan to an tafi da wannan ranan kai ka manta, Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantawa.
Gaskiya Allah baya mantuwa. Allah ya sa mu dace, malam.